بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. An sallama, muna miƙa godiya zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kaddara rayuwarmu ta kawo wannan lokaci. Ubangiji subhanahu wa ta'ala mana muwafaka da daidai. ‘Yan uwa musulmi, za mu koma cikin littafin mu al'aharabi mu dasa karatunmu a inda muka dakata. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya mana muwafaka da daidai. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa man takallama sahiya sajada ba'da salami. Wanda ya zance a cikin sallah yana mai mantuwa, yayi wata magana sai ya tuna ashe shi a cikin sallah yake ba tare da ya ƙare ba. To saboda haka nan sajada ba'da salami, sai ya yi sujada bayan sallama. Ma'ana sai ya yi ba'adi kenan, shine ma'anar sujada bayan sallama. Sujadodi guda biyu bayan ya yi sallama. Wannan su ne ba'adi. Wa man sallama min raka'ataini, wanda ya sallama daga raka'a ta biyu, ma'ana mutum da ya zauna zaman tahiya sai ya mance ya yi raka'a, wato a raka'a ta biyun nan inda ya zauna ya tahiya sai ya mance sai ya yi sallama. To da ya mance ya yi sallama, sai ya lokacin da ya gane haka ya tuna da ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, kawai sai gane ashe ni a raka'a ta biyu ne. To ba wani abu zai yi ba, sai ya tashi ya wato ciko waɗannan raka'o'i guda biyu ɗin. Su malamai suka ce a lokacin da zai tashi ciko wannan raka'o'i guda biyu, to zai yi kabbara, ma'ana ta ya koma sabuwar sallah, kuma wato ya koma ya sake takbiratul ihrami, saboda ita wacce takbiratul ihramin tashi wato ta rushe dalilin yin sallama. Shine ma'ana suka ce kamar idan ka ɗauki hadisin da yake magana akan cewa wato miftahu salati at-tuhuru wa tahrimuha at-takbiru wa ta'liluha as-salam. Idan ka ɗauki wa tahrimuha at-takbiru wa tahrimuha, abin da ke haramta zance ko ci ko sha ko wani aiki a cikin sallah, at-takbiru shine yin kabara, shine cewa Allahu akbar, takbiratul ihram kenan. Yace kuma wa ta'liluha assalam, ma'ana abin da ke halatta ka yi magana, abin da ke halatta ka tashi ka tafi kai wani aiki wanda ba na cikin sallah ba, ko ka juya wancan gefen ka juya wannan, to wannan shine assalamu alaikum. To saboda haka idan kai sallama yanzu kenan, tunda ya zama ya halatta maka ci, ya halatta maka sha, ya halatta maka zance wanda ba na cikin sallah ba, to kenan yanzu ka gani wacce takbiratul ihrami aikin ta ya kare. Saboda haka wasu suke ganin in dai ka riga kai sallama, in za ka koma ka ciko sauran sallar ka sai ka yi takbiratul ihrami, ka ce Allahu akbar, sannan sai ka ciko abin da ya maka saura, sannan kuma wato sai ka yi wannan ba'adi. Wannan dai maganganun malamai kenan abin da yake kai. Sannan kuma sai ya ce wa man zada fi salati raka'atan, wanda ya ƙaro raka'a guda a cikin sallah, aw raka'atayn ko raka'a biyu ƙari a saman na yadda asalin ta yake, sajada ba'da salami, yayi sujada bayan sallama. Yace wa man zada fi salati, wanda ya ƙari a cikin sallah, mislaha kwatankwacinta, badalat salatu, sallar shi wato badalat sallar wannan ta ɓaci. Misali mutum ne Sai ya yi raka'a takwas, wannan sallah ta ɓaci. Mutum ne ya zo sallar magariba ya yi raka'a shidda, wannan sallah ta ɓaci, bata da gurin gyara. Mutum ne ya zo sallah wato kamar la'asar ya yi huɗu, maimakon ya huɗu sai ya yi takwas, to shi wannan ta ɓaci. Ko azahar ya yi takwas, ko kuma asubahi ya yi huɗu, to saboda haka duk sallar da aka limka, to saboda haka na wannan sallah ta ɓaci, rashin natsuwar ya yi yawa. Wannan shi ne. Amma idan aka ƙara raka'a ɗaya ko biyu, misali sallah mai raka'a huɗu aka mata ƙarin raka'a ɗaya ko biyu ko uku, to har yanzu ba ta ɓaci ba, tana da gurin gyara. Raka'a mai uku, wato sallah mai raka'a uku irin magariba, aka mai da ita har raka'a biyar, har yanzu ba ta ɓaci ba, tana da gurin gyara, shine ba'adi. To saboda haka ne wannan shine ma'anar. Sai ya ce kuma wa man shakka fi kamali salatihi, wanda ya yi shakku a cikin cikar sallar shi, a tare ma shakka ihi, ya zo da abin da yake shakku a ciki. Mutum idan ya yi shakku ya yi a wato a cikin sallar shi yake shakku, ya zo da abin da yake shakku din. Ya ce wa shakku fil nuqsani, shakku a cikin rage, mutum ya riƙa shakkun ya rage wani abu, kuma ya ji kamar bai rage ba, kuma ya ji kamar ya rage, ka ta haƙuƙi hukuncin shi wannan kamar yana da haƙiƙa ne wajen gyara. Zai yi gyara kamar yana da haƙiƙanin ya yi ragin ne kawai. Yanzu ma'ana zai ƙyale shakkun ya yi aiki, abin da yake shakkun kawai ya kawo shi. Saboda haka shi yasa ma ya ce faman shakka fi raka'atin aw sajadatin, wanda ya shakku wato game da ruku'i ko raka'a guda. Misali mutum da yake shakkun yana zaman tahiya kawai ta ƙarshe, sai ya riƙa shakkun anya ko ni ba a raka'a ta uku bace na zamna, ni ba sallah mai raka'a huɗu ce zai nake yi. Yanzu anya wannan raka'a ta ba ta ƙarshen nan da na zamna, anya ba a raka'a uku ne na zamna. To tun da ya sa wannan shakkun, to kada ya tsaya ya riƙa ta kai huɗu ce kai uku ce, a'a, kawai yanzu tun da ya sa wannan shakku ya tashi ya ciko wannan raka'a guda. In ya tashi ya ciko wannan raka'a guda sai ya yi ba'adi, shi kenan sallar shi ta gyaru. Wanda kuma sai da ya zo ya zamna yana tahiya ta ƙarshe, sai ya riƙa jin anya na yi raka'a na yi ruku'i kwa, anya a wannan raka'a ta ƙarshe na yi ruku'i kwa, anya kawai ba haka na salmayo ba. To saboda haka nan yanzu wannan shi ma abin da zai yanzu har ya zo guda biyu, gashi ya zauna yana tahiya, sai ya riƙa tunanin haka. To yanzu wannan abin da zai a kan shi shine ya tashi ya miƙe tsaye. Idan ya tashi ya miƙe tsaye, ya yi karatu, ya yi rukuni, ya yi sujudodi guda biyu, ya zauna ya yi tahiya, ya sallamce, ya yi baɗi. Haka nan mutumin da ya shakku cikin sujuda, mutum da ya shakku lokacin da yake tahiyar ƙarshe, sai ya riƙa tunanin wani anya na yi sujada fa guda, ko kuma anya ni na yi sujudodi ma fa, anya ba da na yi ruku'i ba da na zo kawai zama na yi, kawai ya riƙa tunanin haka. Duk wannan magana ne akan shakku. Duka wannan ba tare da yaƙini ba ne yake wannan, ma'ana babu tabbas ɗin akan ya rage, amma yana shakku dai. To saboda haka wannan shakkun nashi abin da zai kore mishi shi, wato hukuncin shi shine kamar ya samu tabbas. Shine yanzu tunda yana shakkun hanya na yi sujada guda, kai hanya na yi kuwa kamar na yi kamar ban yi ba. To yanzu abin da yake kan shi shine wannan zaman nashi da yake na ƙarshe, kuma yana tunanin a wannan raka'a ta ƙarshe a nan bai yi ba sujada guda, wannan shakkun haka yake yin shi, to a nan take ya yi sujada guda. Idan ya yi sujada guda ya zamna, to a lokacin da sai ya yi tahiyya, ya yi sallama, kuma sai ya yi ba'adi. Shine ma'anar a tariha, ma'ana faman shakka fi raka'atin aw sajadatan atariha, wato wanda ya shakku cikin raka'a ko ruku'i, ma'anar raka'atin zai ɗauki ma'anar ruku'i, zai ɗauki ma'anar raka'a. Sannan aw sajadatin ko sujada, to wannan abin da zai yi shine a tabi'a ya zo da wannan ruku'in ko raka'a da ya yi shakku ko kuma sujuda ɗin da ya yi shakkun, wa sajada ba'da salami, sannan sai ya sujada bayan sallama. Amma wannan shakku da ake magana fa, wannan shakku sai in Ya zama abin da aka yi shakkun a kan shi farilla ne a cikin sallah. Kaga ruku'i wani rukuni ne na farilla a cikin sallah, haka nan sujuda, yawwa, ko kuma wani abu kamar irin su karatun Fatiha, to sai shi kuma gyaran shi zai sha bamban da wannan. To saboda haka nan duk wanda ya samu shakku a irin waɗannan, to yanzu yana da hukunci kamar yana da haƙiƙanin ya bar su ne. Amma idan abu ya zama sunna ne, mutum yake shakkun kamar ya yi kamar bai yi ba, to wannan ba zai yi aiki akan shakku ba sai yana da yaƙini. Idan shakku ne, kamar mutum misali yanzu ya zo ya karatun sura, wato ya karatun alhamdu, ya yi ruku'i, ko sai da ya karatun alhamdu ya yi sura ɗin duka, sai da ya ruku'i, sai ya riƙa shakkun wani anya kwa na yi karatun sura, na yi karatun sura, kai ban yi karatun sura ba. Kana wannan tunanin dai haka nan, to yanzu ba za ka ɗauki hukunci ba ka ce aikata hakuki ka kauli kai, a'a, ba a sa ka wannan ba. Saboda me? Saboda a yanzu kai shakkun da kake yi wato akan sunna ne, amma in irin ruku'i farilla ne, to ba zai yi ba sai ka kuɓutar da kanka daga wannan shakku din. Sannan sai ce wa in shakka fi salami, idan yayi shakku cikin sallama, sallama, yayi sallama in kana qariba, in ya kasance a kusa ne, wala sujuda alaihi, kuma babu sujada a kan shi. Misali, mutum da ya zo sallah ya zamna ya tayya, shikenan sai gashi yana lazumin shi, yana jan tarjin shi, yana tasbihi, kawai shikenan sai ya tuna cewa, sai yake ganin cewa anya na yi sallama kwa, ni ko gani har ina yin tasbihi, anya na yi sallama kwa. To a lokacin da ya samu wannan shakku, kawai ya ce assalamu alaikum, ma'ana kenan dama ya yi sallama amma yanzu a kusa ne ya yi ta, kawai yanzu yana jin tamjidi bai ma ƙare ba, sai ki ganin anya ko ya yi sallama. To saboda haka kawai ya ce assalamu alaikum, da ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, kawai shi ke da ka gani ya sallamce. Idan kwa dama can ya sallamce, kaga shi ke da wani sallama ce dama bayan ya ƙare sallah yi ta bata taɓa mishi sallar shi. To saboda haka wannan shi ne ce, amma sharaɗin shi wannan in kana ƙariban ne, in ya kasance a kusa ne kuma babu sujada a kan shi mai irin wannan, wanda irin wanda ya faru da shi. Sannan sai ya ce kuma wa in ɗala, in kwa ya daɗe fa, baɗalar salatu, sallar ta ɓaci, domin in ya daɗe ko da bai fita daga masallaci ba, ya bar duk wata sufa ta sallah a jikin shi, duk wata sufa ta sallah ta bar shi, ya daina kallon alƙibla, ƙila ma ya yi ma wani magana, ƙila ya yi wasu abubuwa wanda ba a yi a cikin sallah saboda daɗewa, ko da bai fita daga masallacin ba. To shi kenan in ya fara wannan shakkun yana kai, ni fa ina ganin kaman sallar nan ta ban yi sallama ba, ni shi yanzu ma nake, kawai ya samu wannan shakku, to babu yanzu wannan sallah kawai ta ɓaci tunda an daɗe. Saboda haka nan wannan sallah sai a sake, domin ba za a samu kuɓutar wuyayi ba daga rashin sallama ɗin nan sai lokacin da aka sake sallah tun da abin ya tsawaita. Domin shi abin da ake so wuya ya kubce daga shakku kwata-kwata a game da abin da ya shafi farilla a cikin sallah. To kaga sallama farilla ce, saboda haka ba za a ce ba a tun da kawai har gashi nan ba a mutum ɗazu kawai shi kenan. A'a, in dai shakkun nan ya kotso kai kuma abin ya daɗe, to wannan sallah ta ɓaci. Sannan sai ya ce wani wasu wasu ya turkul wasu wasata, mai wasu wasi ya bar wasu wasi min qalbihi, a cikin zuciyar shi, wala ya ti bi ma shakka fihi, kuma ba zai zo da abin da yake shakku ba, walakin amma, ko kuma ka ce sai dai ya sujudu ba'da salami, yana yin sujada bayan sallama, sawa'un duk ɗaya, shakka fi ziyadatin aw nuqsanin, shakkun nashi cikin ragi ne ko cikin ƙari ne. To a nan gurin can an ƙare magana akan wanda ya samu shakku har an haɗu da yadda zai yi. To amma kuma gashi an ce mai wasuwasi. To a haka mu a Hausa idan aka ce wasuwasi da shakku, in ka dube su kamar abu ɗaya ne. To amma kuma suna da bambanci. Bambancin da ke da su suke da shi a nan, Shine can ana magana mutum ne yanzu nan yana sallah kawai shakku ya faɗo mishi. Shi ku a nan wannan mai wasuwasin shi ne wanda sauran malamai suke rubutawa a cikin littattafan fiqhu cewa wa manistan ka hau shakku, wanda shakku ya aure shi. To a nan gurin shi ne malam ya kawo shi a matsayin wal muwaswisu. Eh, shi ne kuma wanda a can baya a inda yake maganar abubuwan da ke warware alwalla, ya ce idan mutum ya shakku cikin hadasi kawai ya waje bai sake alwalla, sai dai in ya kasance mai wasuwasi ne. To kaga a cikin alwala akwai wasuwasi, shine shi ma wanda kokonto ya aure shi. To a nan shi yake nufi mai wasuwasin da mai shine wanda kokonto ya aura. A can ma gurin maganar alwala ɗin nan da ya ce illa an ya kuna muwaswisan, sai dai in ya kasance mai wasuwasi ne, shi ma abin da yake nufi kenan malam mai al'ahari. Saboda haka nan mai wasuwasi shine wa manistan ka hau shakku, wanda mai kawaidi yake cewa wa manistan ka hau shakku sajada ba'da salami, ma'ana wanda kokonto ya aure shi, to kawai shi kullum in yi sallar shi sajada ba'da salami, yin sujada ba'di. Shi haka mai kawaidi ya ce kawai ya da bakin shi shiru. To shi kuma a nan gurin daga nan da ya ce wal muwaswisu, mai waswasi ya turkul waswasata, ya bar wannan waswasin, ma'ana ba zai yi aiki da shi ba, min kalbihi, na daga zuciyar shi, dan barin shi din yanzu baya da ikon da zai kore shi. Kullum shi in ya zo ya sallah azhar sai ya yi riƙa ganin ko ya rage ko ya ƙara. In yayi la'asar sai ya riƙa ganin ko ya rage ko ya ƙara. In yayi magariba haka, ko da da liman aka yi shi sai ya riƙa ganin kamar ya rage, kamar an wato kamar liman ya yi rage ko kamar liman ya yi ƙari. Shi dai ƙa'ida ne sai ya riƙa ganin kawai an dai samu wani abu a cikin sallah ɗin nan na tsawaya, saboda kawai yanzu kokwanto ne ya aure shi. Kuma malamai suka ce wannan danyi na wuni ɗaya bai a kiran mai wannan halin mai wasu wasi wanda ya aura. Tana yiwa kila a wannan wunin wata damuwa ce ta faɗo mishi. Sai mutumin da ya samu kamar kwana 5 bai taɓa fashi ba, a cikin kwana 5 ɗin nan a kowace sallah sai ya samu shakku, sawa'un shi kaɗai ne ko tare da jama'a ne, sai ya samu shakku a kowace sallah kuma a kwana 5 a jere babu yankewa. To wannan ya zama mai wasuwasi wanda wato kokwanto ya aure shi. To saboda haka mai irin wannan to ba zai dage ba, don saboda kullum yanzu sai ya zo ya yi sallah sai ya riƙa ganin kamar ba ta cika ba. To kaga yanzu shakkun da yake akan mi da akan abin da ya samu shakku. To saboda haka a nan malam sai ya ce to kawai abin da zai yi shi ne wala ya tibi ma shakka, shi ba zai irin na wancan ba wanda shi ba kokwanto ya aure shi ba, yanzu ne ya faɗo mai. To shi ba zai haka ba, don in ya wanda kokwanto ya aure shi in ya riƙa shakku kamar bai yi rukuni ba, yana cikin tahiya ta ƙarshe, to kar ya ce sai ya tashi ya kawo wata raka'a. Idan yana tunanin yana tahiya sai ya riƙa tunanin anya ban rage raka'a ɗaya ba fa, to kai ya ce zai tashi ya ƙaro wata raka'a, shine wala ya ci bi ma shakka kenan fihi, ba zai zo da abin da yake shakkun nan, yana shakkun anya ban rage raka'a guda ba fa, to kada ya tashi ya ce zai zo da ita. A'a, kawai yanzu abin da zai shi ne ya sujudu ba da salami, shine walakin kawai sai amma ya sujudu ba da salami, kawai zai sujada ne bayan sallama, sawa'in duk ɗaya. Shakka yi ziyaratin shakkun nashi yana ganin anya ban yi raka ta biyar ba fa, au nuqsanu ko faragi ne yana ganin anya ban rage raka guda ba fa, duk dai yayi ba adi kawai shikenan, tunda wanda kokonto ya aura ne. To wannan shine ma'anar wal muwaswis yatruku al waswasata min qalbihi wa la yati bima shakka fihi walakin yasjudu ba'da salami, sawa'un shakka fi ziyaratin aw nuqsan. Wannan shine ma'anar shi. Allah ya sa mu gane. Wa man jahara fil qunuti, wanda ya bayyana al qunut, wato ita ne aya shine karatun Allahumma inna nasta'inuka da ake yi a sallar asubahi a raka'ar ƙarshe. Wannan sai mutum ya bayyana ta, wanda idan aka ƙare sura ɗin daga nan sai a yi shiru, sai a karanta ta a sirrance, shi sai ya mance yana zawwa kawai Ya wuce da karatun sura kawai sai wuce Allahumma inna nasta'inuka wa nastaghfiruka a tsakai hili haka har ya kai ƙarshe. Saboda haka wannan fala sujuda alaihi, babu sujada a kan shi. Walakin lahu, sai dai cewa shi yanda al'amarin yake, yukrahu amduhu, an kiya ganganta, ma'ana da gangan in ya zo ya ce to me ma da sunan cewa ga na yi sura ma a bayyane, kawai ya yi kwanci ne ya wuce. To wannan bai kamata hakan ba, makaruhi ne ya aikata. Wa man zada suratan fi raka'atayn al-akhiratayn fala sujuda alayhi. Wanda ko ya ƙarin sura, wato haka nan ne, wanda ya ƙarin sura a cikin raka'o'in biyun ƙarshe a sallar isha'i, raka'o'in biyun ƙarshe a sallar azhar, raka'o'in biyun ƙarshe a sallar la'asar, raka'o'i biyu na ƙarshe, sai mutum ya mance ya yi ƙarin sura, wanda an san waɗannan raka'o'i biyu na ƙarshe ba a yi musu sura, ko a sallar magariba raka'a ɗaya ta ƙarshe sai ya mance bayan ya karanta alhamdu a sirrance kuma sai ya yi sura bayan su, duka wannan a sirrance, kaga a sirrance ake yayi a sirrance, sai dai da ya ƙare kuma sai ya mance sai ya ƙara sura a kai, sannan sai ya rukuyi, sannan sai ya gane, to fala sujuda alai, babu sujada a kashi, kare ce sai ya musu sujada. Domin sun ce manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama akwai wani lokaci, hadisai sun nuna haka nan, wani lokaci yakan ƙara wato wasu ayoyi a raka'o'in biyun baya, ya ƙara wasu ayoyi da niyya. To saboda haka dan mutum ya zo ya yi ƙarin wasu ayoyi a raka'o'i ko ya ƙara wata sura a raka'a ta biyu, raka'o'in biyun baya ko raka'a ɗaya ta magariba ta ƙarshe, to wannan ba sai ya yi sujuda ba. Wannan shine dalili. Wa man sami'a zikiru Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama, wanda ya ji an ambaci annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama wa huwa fi salati, shi ko yana cikin sallah, fa salla alaihi, sai yayi salati ga annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, fala shay'a alaihi, babu komai a kai shi. Ma'ana da aka ce wanda ya ja an ambaci annabi Muhammad, ma'ana ya ja an ambaci sunan annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, shi ko wannan wanda ya ji ambatan na annabi yana cikin sallah. Ila a kiran sallah yadda an ce ashhadu anna muhammadar rasulullah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, shikenan sai ya ce sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To saboda haka nan wannan salatin da yayi shi yana cikin sallah, shine ma'anar fa salla alaihi. To fala shay'a alaihi, babu komai a kai shi. Fa salla alaihi ba ta aka yi salati gare shi ba, sai yayi salati gare shi, ma'anar shi fa salla alaihi, sai yayi salati ga annabi, saboda sabo, saboda an ce duk mutumin da ya ja mutum manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama bai mishi salati ba, to wannan mutumin a dulmiyar da an ci. Kuma manzon Allah ce idan kana son marubuci wanda aka ambaci suna na a gurin shi bai yi mini salati, to wannan shine marubuci. To saboda haka nan he mutum ya san wannan sai ya saba, duk lokacin da aka ce manzon Allah sai ya ce sallallahu alaihi wa sallam, duk lokacin da aka ce annabi Muhammadu sai ya ce sallallahu alaihi wa sallama. To saboda haka nan irin wannan ya saba yana yi, kawai shikenan rannan yana cikin sallah sai ya ji an yi haka sai ya yi wannan, to wannan babu komai a kai, ba za a ce ya yi ƙari ba. Domin shi ambatan annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, akwai malaman da suka ce ai dama ga hadisi nan na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya ce ma wani a cikin sallah da yayi magana, ya ce mishi ka sani fa wani abu na magana a cikin wannan sallah ta mu bai inganta face tasbihi da takbir, wato da karatun alqur'ani. Sai aka ce to ka gani dukkan wannan tasbihi da takbir da karatun alqur'ani, sai suka ce idan ka ɗauki karatun alqur'ani ai akwai sunan annabi Muhammad a cikin alqur'ani daban-daban.
Saboda haka dan kayi wa annabi salati wannan ayi ba komai ba ne ba. To wannan shine. Saboda haka ya ce sawa'un duk ɗaya ne wannan salatin da wannan mutumin ne ga annabi, kana sahiyan aw amidan, da mantuwa ne ko da niyya ne. Amidan din sai ka ce ko da niyya ne, a au qa'iman a tsaye ne, au jalisan ko kuma wato a zamana a halin zama ne yake yayi wannan din. To saboda haka nan sai ya ce wa man qara'a suratayn, wanda ya karanta surori guda biyu, fa aksara ko fiye da sura biyu, fi raka'atin wahidatin a cikin raka'a guda, aw kharaja min suratin ila suratin, ko mutum ya wuta daga wata sura zuwa wata sura, aw raka'a ko kuma mutum ya ruku'i qabla tamamin surati, kafin sura ta cika, fala shay'a alaihi fi jami'i zalika, babu komi akan shi cikin taron waɗannan abubuwa da aka zana. Waɗannan abubuwa ina ganin kamar guda uku ne. Da ya ce wa man qara'a suratayn fa akasara fi raka'atin wahidatin, to wannan guda ɗaya kenan. Ma'ana wanda ya karanta surori har guda biyu, kai ne ka zo ka karanta misali qul huwallahu ahad Allahu samad, ka kai ƙarshe ka karanta falaki ko har ma ka hada da nasi duka a cikin raka'a guda, kamar yadda ake yi a cikin wato wutiri, sai ka yi shi a cikin wata raka'a cikin sauran sallolin ka wanda ba wutiri din ba, ko kuma wasu surorin da ba waɗannan ba, mutum ya haɗa biyu a cikin raka'a guda. To wannan mu ɗauka misali fala shi alaihi, babu komai a kai shi. Ɗaya kenan. Au kharaja min suratin ila suratin, ko kuma ya huta daga wannan sura ya kama wannan, kamar gurin da yake da kamannu cikin Alkur'ani, sai ya ɗauke ka kana karanta wannan sura, sai ka zo gurin kamannin nan, sai ya ɗauke ka sai ka gangara zuwa ga wacce sura. To shi ma wannan falashe alai, duk wanda ya haka babu komai a kai. Aura ka'a ko mutum ya yi ruku'i ƙaula tamamin surati, kafin cika sura, kaga wannan shi na uku kenan. Kafin sura ta cika kawai mutum sai ya yi ruku'i, ma'ana ya fara kila karatun cijewa ya kila kawai gani ya yi dai bari ya dai yi ruku'i kawai, babu laifi. Saboda dama shi sunna din ta karatun sura, in dai an samu aya ɗaya ko da guntuwa ce, to shi kenan ta zama maimakon karatun sura, don cika sura ɗin mustahabi ne, ba wajibi ba ne ba, ba kuma sunna bace wata muwakkada. Saboda haka nan idan an karanta ko da aya ɗaya ne ko da aya biyu ne, to kaga wannan shi zai nuna maka zaka iya karanta kowace sura ta cikin Alkur'ani daidai gwargwadon, ba dole ne ka tsawaita ta bayi, daidai gwargwadon da hali ya kama sai kai ruku'in ka kawai, babu laifi a kanka. To saboda haka wannan shine. Wa man ashara fi salatihi bi yadihi aw ra'sihi fala shay'a alayhi, wanda yayi nuni a cikin sallar shi da hannun shi ko da kanshi, to wannan babu komi a wato a gare shi. Ma'ana mutumin da yana sallah sai wani ya zo yana neman wani abu, sai ya mishi nuni da hannu ko da kai, ya mishi wata magana sai ya girgiza kai ko ya gyaɗa kai, to wannan duka babu komi a kai. Wa man karara fatihata, wanda ya maimaita fatiha karatun alhamdu sahiyan yana mai mantuwa, to saboda haka wannan mutumin sajada ba'da salam, yayi sujada bayan sallama. Mutum da ya karanta alhamdu sai da ya kai wala dallin, kuma shikenan sai ya sake koma ya ɗauko ta daga mawari, ya sake kai ta ya diras da ita. To saboda haka nan wannan mutuma sai ya yi baɗi. Kamar yadda inda mutum zai zo sallah yayi alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kawai shikenan sai tuna yau ai karatun nan nashi da ya kamata a ce a sirrance ne yake shi, amma shi kuma yana bayyana tun da sallah azhar ce yake misali. To saboda haka nan sai ya koma baya, sai ya koma baya Ya ɗauko karatun shi alhamdulillahi rabbil alamin, ya tahi ya je ya yi karatun sura duka haka nan. Idan ya ƙare sallar akwai ba'ada a kan shi, tunda ayoyin sun kai huɗu. To saboda haka kamar ya ma maimaita ta ne gaba ɗaya. Amma alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin, daga bakin nan gurin kawai shikenan sai ya tuna, sai ya koma baya ya ɗauka ya tahi, to wannan babu sujuda a kan shi. To daga bakin aya huɗu abin da ya yi gaba ya za a ba shi hukuncin kamar ya maimaita fatiha ne. To saboda haka duk wanda ya maimaita fatiha kwa sajada ba'da salami, sai ya sujada bayan sallama. Wa in kana amidan, in kwa mutum ya maimaita alhamdu da gangan saboda ya ji ƙwarewar shi wajen karanta alhamdu ko daɗin jin alhamdu, ya maimaita da gangan, fa zahirul butlan, haƙiƙa yayi mabayyaniyar ɓanna. Saboda haka nan yayi abin da ba a kuma kaga ko ai ya san hukunci shi, wanda da mantuwa ma an ce yi baɗi, to haƙiƙa wannan wasu na ganin ya ɓata sallar shi, wasu na ganin zai baɗi, wallahu a'lam. Wa man tadhakkara surata, wanda ya tuna sura, to Allah haƙiƙa ne kawai wannan mutumin sallar shi ta ɓaci, shine zance wani rinjaye. Wa man tazakkara surata, wanda ya mance sura ba'adan hina'ihi, bayan sun kuyowar shi ilar ruku'i, zuwa ga ruku'i, fala yarji'u ilaiha, ba zai koma zuwa ga karatun sura ba. Mutum ne yana sallah sai da ya yi ruku'i, wato sai da ya dunkuyo gaba ɗaya ta yi kawai saura hannuwan shi su taɓa gwiwoyin shi, ya nufi zuwa ruku'i, kawai shi kenan sai ya tuna cewa ayo ai ban karanta sura ba, to fa ba zai dawo ba. Ba zai ce ba tun da dai na tuna kafin in yi ruku'i yanzu dai ɗan sun kuyawa ne dai, bari in koma in gamo sura ta. A'a, kai da ka nufo wajen da aiki ne na farilla, arkan cikin wato rukunan sallah, rukuni daga cikin rukunan sallah, ba za ka koma ka kama sunna ba kuma. Saboda haka zarcewa mutum zai yi, idan ya ƙare sallar shi sai ya yi kabli. Shi ne yasa ya ce fala ya raji'u ilaiha, ba zai koma ba zuwa ga wannan karatu na sura. Wa man tazakkara sirra aw jahara qabla ruku'i hada qira'ata, ma'ana wa man tazakkara sirra, wanda ya tuna sirran cewa, idan aka ce ya tuna sirran cewa, misali mutum ne ya zo sallah ta azahar ko la'asar, nan ne gurin da ake sirran cewa. To saboda haka nan ko kuma raka'o'i biyu na bayan sallar isha, ko raka'a ɗaya bayan sallar magariba, ko raka'a wato biyu, shikenan da su ne dai waɗannan wanda ake sirrancewa ɗin. To saboda haka waɗannan gurin sirrance su sai mutum ya mance sai ya bayyana. To idan ka ji an ce an tuna sirrancewa kenan da bayyanawa haka yi. To saboda haka wanda ya tuna wannan sirrancewa amma kuma ƙablar ruku'i, kafin ya yi ruku'i, to ko da ya ƙare karatu ne, a adal ƙira'ata sai ya sake wannan karatu nashi. A ce misali ya ƙare karatun shi na alhamdu da sura, ko ya ƙare karatun shi na alhamdu kaɗai, a lokacin nan sai ya tuna cewa ya kamata da a ce karatun na a sirrance na yi shi. To a lokacin nan ba ruku'in ba kawai zai yi, tunda bai riga ya yi ba, a adal kira'a ce sake karatun. Sai ce fa in kana zalika, in ya kasance yin hakan fi surati, a cikin sura ne, wahada ha ita kadai, ma'ana sura ce ma hakan da ka zo sallar azhar sai da kai alhamdulillah ras a sirrance kawai kamar wani shaidan ya zungure ka, sai ka hudo karatun sura. To a nan gurin ya ce wato a ada ha sai ya sake wannan, kai ne da ka zo kai alhamdu a sirrance a sallar azhar, kawai da ka zo karatun sura sai ka bayyana. Sai da ka ƙara karatun sura kuma kafin ka yi ruku'i sai ka tuna ka ce wani me yasa ni ma na bayyana, kai mamaki sai ka dawo baya, sai ka dawo baya.
Idan ka dawo baya ba daga alhamdu ba za ka koma alhamdu, ka yi ta yadda take dama. Saboda haka ita wannan sura ɗin ita ce za ka sake. Idan ka sake, shi kenan sai kai ruku'i, ka sake ta a sirrance. Daga nan kuma wala sujuda alaihi, babu sujada akan wanda ya haka. To wannan in ya kasance kenan wato a cikin sura ne kadai. Wa in kana fil fatihati, idan ya kasance ko fatiha ce fa, a ada ha, ka sake ta, ma'ana ya sake ta shine wannan sallah. Wa sajada ba'da salami, sannan kuma ya yi sujada bayan sallama. Ma'ana mutum ne ya zo sallah azhar a sirrance, wannan ɓangaren sirri ne muka ɗauka. Saboda haka na a sirrance da ya zo ya yi wannan karatu a sirrance, a bayyane ya yi alhamdu, sai da ya kai ƙarshen alhamdu kafin ya shiga sura, sai ya gane cewa fa ya bayyana karatun shi ya bar sirrancewa. Saboda haka nan sai ya ƙyale. Daga nan gurin abin da zai yi shine, kaga wannan sura, wannan alhamdu da ya yi, a ada ha zai sake ta, ya koma ya sake ta a sirrance, sannan sai ya ɗoro sura daga sama, kuma wa sajada ba'da salami, sai ya sujada bayan sallama. Haka kuma in tun daga ƙarshe daga farko ka ɗauko karatun ka na alhamdu, ka ƙare sura fatiha ɗin, ka ƙare sura, da ka ƙare shi ke nan ya so kafin kai ruku'i kuma sai ka tuna, to kaga tun da akwai sura a ciki zaka fatiha, idan ka maimaita kuma sai ka yi ba'adi. To wannan shine hukuncin wanda ya mance, wato ya tuna sirri kafin ya yi ruku'i ya tuna. Sai kuma mu ɗauki wanda ya tuna dan ya haɗa su ne ya yi magana a kansu. Sai kuma mu ɗauki wanda ya tuna wato bayyanawa, ma'ana mu ɗauki wa man tazakkara jahara, wanda ya tuna bayyanawa. To kaga bayyanawa kwa shine rakawoyi biyu na farko a sallar isha'i, ko kuma sallar raka'a biyu ta magariba, ko kuma salloli raka'a biyu sallar asubahi. Shikenan da ka zo kana karatu, maimakon ka bayyana sai ka sirrace. Sai da ka ƙare kafin kai ruku'i, ka ƙare misali da ya zo ma kawai sai ya ɗauki alhamdu a bayyane, yana zuwa gurin inda zai yi sura kuma sai ya sirrace. Kuma sai da ya kai ya ƙare sura sai ya gane ai ya kamata a ce da suran ma a hili ya yi ta. To a ada ha ita wannan sura ya sake ta ita kadai, ma'ana ya sake ta ya bayyana ta yi ta a bayyane. Idan ya yi ta a bayyane shi kenan yanzu ya ruku'i wala sujuda alaihi, shi ma nan babu sujada a kai shi. Wannan in sura ce kadai hakan tawari kenan. Idan kuma ya kasance fatiha ne da ya zo kawai maimakon dama da zai fara ma ya fara a bayyane, kawai da ya zo ma alhamdun ma a sirrance yayi, sannan sai ya tuna, to sai ya koma ya maimaita wannan alhamdu ya tsoro sura a sama a bayyane. In ya ƙare sallar shi kuma sai ya yi, kaga sai ya yi baɗi. To wannan kaga shi ma haka nan ne kamar kwatankwacin wancan din ne. Wannan idan kuma ya haɗa da sura da fatiha ne gaba ɗaya dai ƙare a sirrance sai tuna yau ai gurin bayyanawa ne, kuma gashi yanzu bai yi ruku'i ba, to ba zai ruku'i bai ce ai ni na riga na ƙara karatu, a'a sai ya maimaita karatun gaba ɗaya. Idan ya maimaita kuma in ya so in ya ƙare sallar shi abin da zai yi shi ne sai ya yi ba'adi. To wannan shi ne dai wato abin da wannan shi ma malam yake nufi da shi. Saboda haka sai ya ce wa in fata bin ruku'i, in ku har ya riga ya yi ruku'i shine fata bin ruku'i. In har ya riga ya yi ruku'i ne sannan ya tuna cewa gurin bayyanawa ne ya sirrance ko gurin sirrancewa ne ya bayyana, sajada ya yi sujuda li tarkil jahari saboda barin bayyanawa qabla salami qabla zai yi. Ma'ana idan ya bar bayyanawa rage ne yayi, to yayi sujada. In dai mutum ya zo sallah ya bar bayyanawa, da aka ce da tarkil jahar ya bar bayyanawa, kai ne a sallar magariba ko isha'i biyun harko ɗin nan ko sallah asubahi, maimakon ka bayyana baka bayyana ba kuma baka tuna ba har sai da kai ruku'i ka gane hakan, to saboda haka idan ka tsare sallar ka abin da ke kanka shine qabli. Walitarkin sirri ba'da salami,
Idan kuma mutum ya bar sirrancewa ne, to ba'adi zai yi, shine ba'ada salami din. Wanda ya bar sirrancewa shi kuma sai yayi ba'adi. Mutumin da ya bar sirrancewa ko shine wato ya bayyana kenan. Sallah azhar biyun baya, sallar isha sallar ɗaya ta baya, sallar magariba, shikenan kawai da ya zo shi maimakon ya sirrance sai ya bayyana, kuma bai gane ba sai da ya ruku'i ya tuna. To saboda haka fata bin ruku'i kenan, ya tsere da ruku'i, yanzu abin da ke kan shi to shine sai ya yi ba'adi. To kaga wannan shine hukunce hukuncen sawa'un, ya ce wannan duk ɗaya, kana min al-fatihati aw surati wahdaha. Ma'ana da ya ce kana min al-fatihati aw surati wahdaha, kaga can ya bambance maka wajen in ka tuna ka maimaita kan kai ruku'i. Yace in sura ce kadai ka samu wannan a kanta, babu komai a kanka. To amma a nan ko da sura ce kadai ka sami irin wannan, baka tuna ba sai da kai ruku'i ka tuna cewa ai surar nan ka karanta ta ne ba a yadda ya kamata ka karanta ta ba, kuma yanzu haka ya ruku'i ka gane. To dai duka wannan dai akwai gyara irin wannan wanda aka faɗi na wanda ya bar bayyanawa ya yi kabli, wanda ya bar sirran cewa ya yi baɗi. To saboda haka nan wannan shine ce sawa'un duk ɗaya ne, kana min al-fatihati, daga cikin fatiha ne, aw surati, ko kuma sura ne, wahada ita kadai. To kuma a nan ne za mu dakata. Abinda muka waje zama daidai, Ubangiji ka ba mu ladan shi. Wanda muka kuskure kuma saboda ƙarancin ilimin irin namu, Allah Ubangiji kai mana gafara. Ya Ubangiji ka ji kanmu, ya Allah ka ji kan mahaifanmu, ya Allah ka ji kan malamanmu, ya Allah ka kyauta ƙarshen mu, Allah ka sa mu gama da duniya lafiya. A nan za mu dakatar da shi insha Allah, sai mu tashi wa man bahika fi salati badalat. Allah Ubangiji ka ba mu sa'a, ka ba mu iko mu karanta shi daidai yadda yake. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ka mana muwafaqa da daidai. Abinda muka waje zama daidai, Allah ka ba mu ladan shi, wanda muka kuskure kuma Ubangiji subhanahu wa ta'ala ka yi mana gafara. Allah ka ji kanmu, ka ji kan mahaifanmu, Allah ka ji kan malamanmu, Allah ka kyauta.